Wuce mu je, wuce mu je, wuce mu je.
Kai, ku yi hankali mana.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Mu je, mu je, mu je. Wayannan kuma wasu waye?
Itala.
Ai labo na yi.
Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo, Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Tsuntuwa.
Wallahi kari muka samu yalla.
Allah kawo.
Allah kuwa kari muka samu.
Tashi, tashi, tashi. Taso. Rike sanda, riƙe sanda. Taso sanda ce illa, riƙe sanda.
Kai. Wai wannan.
Rike sanda.
Wai wannan.
Mu je, mu je, mu je. Rike sanda.
Allah ba ai. Mati.
Tashi, tashi. Rike sanda.
Yahoo!
Sanda ce illa, riƙe sanda.
Wai wai wannan. Kare ne ko? Kare ne wai? Kare ne wai? Kai, kai, yana ba wannan ai mai cizo.
Zai bayani.
Mai cizo. Mai cizo ne. Mai cizo. Mai cizo ne. Mai cizo ne.
Sai an kawo mota.
Mai cizo ne. Mai cizo ne.
Na ya sa masa hankali.
Mai cizo ne.
Ina hankali ne labai.
Ina hankali ne labai. Ina hankali Ina hankali ne labai.
ne ke labai.
Mu je, mu je. Kai, wannan sai an yi wa ofis an kawo.
La ha la ila. Na hau jirgin sama. La ha.
Ina jin ki.
Yawwa. Wai da ban so nake in gaya maka, ka san an samu matsala a hanya. Tsakanin masu gani da marasa gani, watan makafi ke.
Ye.
Har ma an yi harbe wasu sun rasa rayukansu. Kuma wai makafi su suka yi saving ɗinsu.
To me ya saving kuma?
A wani tsohon ƙarfe kenan ko.
Wani tsohon Watan in aka samu ɗan matsala, wani ya zo ya taimaka.
Sabon langa-langa shi ake kira.
Yawwa, taimako.
Eh, taimako shi ne
Makafin ne suka taimaka?
Wallahi.
To shi kuma makaho ina ma yake da ganin da har zai taimaka wani?
Ai ka gani.
Bismillah.
Ni mutane suna ban mamaki.
Ku kuma mutane ne wasu iri. Da kun samu ɗan labari sai kuma a ta rubuta ana yaɗa.
Kai kana ganin ba zai yiwu ba ne?
Kai wannan kuma ka ji wata almara wajen mutum ne.
Zai yiwu, zai yiwu a Madudu, amma a wasan kwaikwayo ko?
Ah, to ko a wasan kwaikwayon dai. Ai ba irin wannan ba.
Haba.
To makaho ina ta kansa ina zai har zai taimaka wani?
Shi ni ma na gani, amma dai su suka taimaka.
Kuka yi ta yaɗa?
Muka yi ta yaɗawa.
Allah ya ba ku sa'a.
Ni wani abu sai ya riga ban mamaki, wai abu a ce wai a ce jarida.
Ni ba jarida ce.
Ko yar me ce ke? To ita wannan jarida wai ya take?
Ni fa jarida ba inda take burge ni ga an kunso mun kosai a cikin ta.
Ba mutum da yake rubuta ta ba?
Jarida?
A Madudu.
Eh?
Ka rabu da wannan.
A.
Ba ne ku ringa ja.
To Ai ni namiji ne, ni dole in tubure.
kai ba.
Dole in tubure. Ai kaman in ba haka ba za a kauda wannan magana.
Haka ne ba.
Abin nufi in aka yi wanke-wanke datti na gurin ba kwarin ruwa ba za a yi abin ya tafi.
Wannan gaskiya ne.
Allah wallahi.
Kenan magana na ka kwara.
Ayo kuma maganar ki mu jin ta muka kawai. Ma makaho a ce makaho.
Kuma da bindiga.
Ke ma abin ya baki.
To shikenan, tunda ka ja na ja ba matsala. Sweetie na.
Shikenan.
Amadudu.
Na.
Hada soyayya kuma?
A.
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ya ka tsaya ba baho.
Wallahi ni ko gani nan wai sweetie. Soyayya kuke kenan.
Eh.
Allah ila.
Ko za ka
To Allah ka mun ni ma daidai ni.
Kai kana shirme ne. Ai kaman a ce.
Ina makafin? Wa ya gaya ma ɗan fashi ne su? They are just common suspects. Mu je a su. Ɗan fashi kuma? Makafi? Gidan sanata? Okay, to thank you. Kace mun duk makafin nan kun gama kama su. Yanzu ga makafi sun tafi gidan sanata sun yi fashi.
Ni fa ranka daɗe harkar nan ina ganin akwai aljanu a ciki wallahi.
Aljanin ya wuce irin ku. Kun kasa kama makafin garin nan gaba ɗaya? Ka je ka releasing ɗinsu.
Okay, sir. Ya fa abu abun nan fa ne fa ya ishe da.
Yau honorable ina jin ka.
Ka gane?
Eh.
Ya ganin zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine Suna ƙoƙari fa su ja kunne na ne. Da lalle lalle aikin nan da aka bayar wadda za a yi wa wannan constituency a yi shi ko kuma a tona min asiri. To kaga wannan al'amari zai jawo ƙoƙari da nake yi na maganar tazarci sai su ɓata mu shiri. To saboda haka na ce to ya kamata in nemo ka ofisa, ka zo ka yi ƙoƙarin da za ka yi a ɗauki mataki ƙwaƙwara a kamo min su in gansu da idanuna.
To wato duk dai na fuskance ka, honorable. Ai daman waɗannan mutanen sara kai akan gaba.
Alhamdulillah.
Akan neman su muke. Muna kan neman su, amma yanzu tun da ka riga ka kawo wannan matsala, wannan maganar, yanzu za mu matsa kaimi mu tabbatar mun danƙo su, mun kamo su, mun cafko su, mun gurfanar da su a rundunar 'yan sanda, kuma mu kirawo ka. Ka lakace musu hanci, sannan ka faɗi irin hukuncin da kake so a yi musu.
Officer.
Eh, ai ni da kai din ai ba wani abu.
Ba matsala.
Allah wallahi.
To kamar yadda aka saba.
Eh.
Kamar yadda aka saba.
Eh.
Shirin da ake maka na kowane lokaci.
Eh, yawa.
To na wannan karan za mu gane.
Eh, damar rufin ɗakin matata ne dan fari.
Kai kuma kar ka daga hankalin kamar.
Wallahi.
Haba officer, kar ka daga hankalin.
To, ba komai wallahi.
Ba wani abu wannan.
Eh, ba komai.
Kai kan da komai ya abun nan. Ka samu yadda ka saba samu.
Ah, to ba matsala.
Yawwa.
Eh.
Wannan shine.
Yanzu ba wani abu dai ko?
Ah, ba wani abu officer, kar ka damu, kar ka damu. Eh, kar ka damu officer.
Ko ɓarin goro babu? Yawwa. A taƙaice kun san abin da yasa na kira ku ko?
Haka ne.
Eh, saboda kun san lamarin namu ne, al'amarin is very sensitive.
Haka ne.
Ba ma so ka san muna
Kai zancen ka kafin mu shigo duk mun dudduba.
Ba komai ko?
Kai zancen ka kawai.
To. Saboda da akwai wani abu ne da ya wuce ya shige wa rundunar 'yan sanda.
To.
Kai ya caja rundunar nan ƙwaƙwalwa.
To.
Saboda wasu laifuffuka da suke faruwa. Abin da kuma ya ƙara caja mana kai a nan shine wai kai jama'a. Laifin da yake faruwa, wai abin da yake faruwa da muka kasa ganowa, wai duk abin nan wai makafi ne suke wannan abu. Wallahi makafi.
Su masu aikata laifin.
Masu aikata laifin makafi ne.
To.
Amma mu da idanmu mun kasa ganin su. To saboda jin labaran ku da nake yawan yi. To shi yasa da na duba na ga record ɗinku cewar ku za ku iya wannan aiki, shi yasa na kirawo ku saboda irin leƙen asiri da na duba a cikin record ɗinku kun yi.
Haka ne.
Da irin investigation da abubuwa na ɓoye kuka fito da su sarari. Dalilin da yasa na ce lalle ku zan nemo ku mana aikin nan. Saboda haka rundunar 'yan sanda ta ba ku assignment.
To.
Wannan shine ake kira assignment. Lalle lalle a matsayin ku da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu kishin ci gaban ƙasarsu, lalle lalle a fito mana da waɗannan masu laifi don mu dilin da su. Yawwa.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki ta zo makura. Kuma ni suna na Gaza.
Gaza.
Haka ne. Abin da ya sa ake ce mun Gaza. Akan harkar aiki na mutane ko kuma hukuma ta gaza gano yadda nake aiki. To lokacin da muka aiki da wani inyamuri baya iya cewa gaza ba, sai yake ce mun Gaza. Sai aka ce aka sa mun Gaza. Kuma harkar aiki irin wannan namu, harkar gano mai laifi ko zakulo shi a da yake a faɗin duniya. Idan muka kalla to mun riga mun ga ai duk wani abu a gurin nan mun riga wannan abin da kake gani dan tsinin nan, yadda ka san na'urar gano mai laifi aka yi Wannan an da zan ɗora haɓata akan ƙasa, to za ta kawo min rahoton mai laifi yayi nan ko kuma mai laifi zai taho.
Ba dai wani abin nan ko a nan din.
A ranka ya daɗe, ba na so ne maka fariya, amma zan gaya maka ainihin tarihi na lokacin da aka yi rigingimin Hitler.
Hitler?
Kuma kwarai kwaran kai daɗe. A lokacin ne na fara fitowa na aiwatar da aiki na a fili kowa ya gani. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, waɗannan mutane an riga an gano su, kuma za mu zaƙulo su, kuma za mu bayyana su kowa igansu. Wannan shine za mu tsaya mu wani aiki da muke cewa da shi a aikinmu warkal investigation ko kuma tarwal gano wani mai laifi a gurin da yake aikata laifi. Ina aikatawa mu muna kallon sa.
Tarwal
shine warkal investigation.
Ai ko ni da na daɗe
Ko kuma ka ce masa tarwal investigation.
Na yi sa'a. Kai kuma Yakubu ko?
Yakubu sunana. Lokacin da shi Gaza kafin na yaƙi shi tila. Kafin ni kuma sarauniyar Ingila. Yes.
Haka ne.
Sarauniyar Ingila ta farko Grand Cat. Kafin ni ta tura lokacin da yaƙi ya ci Hitler. Da ake cewa ya faɗa ruwa, ba ruwa ya faɗa ba. Ni ne na zaƙulo shi, na sa shi a cikin botikin ruwa, na danna shi. Na fata kafin shi na hu shi ne na samo Jacob. Sarauniyar Ingila da Jacob ta sana Ingila. So yanzu da aka ni nan ƙasar Hausa sai ake kira na Yakubu. Saboda haka wannan aiki da ka bamu, kafin ni za mu kira shi anti makafi anti robbery petroleum.
Kwarai kuwa. Kuma wazo kallo criminal.
Criminal offense.
Tunda dole muna kallo.
Amma na taki sa'a.
So saboda haka za mu iya harbi a kowane lokaci.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki da za mu yi, ko kuma wannan aiki da za mu shiga a yanzu, shi ne muke cewa da shi anti-makafi, Terrorist robbery criminal agency squad.
Yes.
Na cuci talakawa, na karya wasu, na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai, in shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka.
Kuma gashi wasu ma har guduwa suke suna barin garin saboda gudun kar a kama su. Yanzu wani ƙoƙari kuke ganin za ku yi da zai cire musu tsoro a zukatansu su daina guduwa?
To, kamar da mutane suka sani, muna aiki ne tsakani da Allah, kuma gwamnatin ta tashin aiki tana yi ne domin ta ga ta kwato wa mutane haƙƙinsu, kuma mu haƙƙinmu ne mu ga cewa mun ba ƙasa tsaro, mun kare dukiyar mutane, mun kare lafiyansu da sauransu. Da haka insha Allahu ba da jimawa ba za mu ci nasara akan wannan binciken da muke yi. Sannan duk wanda aka kama in ba shi da laifi a makafin sakin shi muke ya tafi.
Yallaɓai, wani kira za ka yi ga makafi masu guduwa su bar sana'ar su ta bara?
Da haka ina kira ga makafin kar su ta kawo ɗar a zuciyarsu. A shirin ke ma mu ba su goyon baya mu kuma kare su daga dukkan azalumai.
Ina ganin masu ido ma suna laifi a lokaci kankani a kama su. Sai gashi yanzu muna ganin makafi ne suke yin abu, har ma ina ganin yana so ya ci tara.
To da farko ina son ku dinga fahimta, kamar yadda na ce miki ba zalunci muke ba. Komai muna yin shi step by step ne. Yayin da ka zo za ka yi aiki, in ka ce za ka rufe ido ka kama kowa da kowa, to za ka shiga hakkin wani. Da haka yayin da muka kama mutum muka ga ba shi laifi muna sake shi. Kamar da nake so in sanar da ke nan ba da jimawa ba, insha Allah za mu yi nasara akan wannan. Saboda yaran nan suna aiki ba dare ba rana, kuma in Allah da duk wani ɓata gari za mu kawo ƙarshen shi da izinin Allah. Abin da muke nema a gare ku shine kuma ku dinga adalci wajen buga labarinku, domin wani lokacin kukan tsallake makaɗi da rawa. Da ku da mutanen gari ku yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kakkaɓe duk wani ɓata gari, wala a cikinmu ne, wala a cikin mutane. Wannan addu'ar da muke nema kenan.
Wani kira za ka yi wa gwamnati don samo masa aikin yi?
To, idan kika ga mutum ya fito yana bara, sai dai in ya samu tawaya ko naƙasu ko wani abu a jikin shi. Sannan kuma barin mutane suka yi suna bara yanayi ne na ƙasar idan aka duba. Maimakon a yi ƙoƙari a dinga nuna musu sana'o'i yadda za su dogara da kansu, to za ka ga cewa abin ba haka ba ne. Inda suka karkata daban, inda kuma mutane suka karkata daban. Haka dole ki ga a ban mutane dama su yi bararsu. Amma muna ba su garanti su dawo su ci gaba da bararsu. Mu a shirye muke mu kare lafiyarsu da dukiyoyinsu. Dama shine cikakken aikin ɗan sanda.
Okay. To yallaɓai, Mun gode kuma a ci gaba da ƙoƙari.
Ni ma na gode.
Saboda haka ka san harkar aiki. Lokacin da kake tafiya, to ka rinƙa raba ganin ka a dole.
What in town?
Sa.
Wannan makaho.
Ba mutane a
Ah, sannu ku dai. Eh, malam makaho.
Babu ta annabi. Babu ta annabi.
Ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki. Ai kin san dai ƙauna ki.
Babu ta annabi. Babu ta annabi.
Kana nan? Ke bayar Allah ban ba ku sadaka ba ne?
A ba mu ta annabi.
Au.
Mun samu? Mun samu. An samu na abincin.
Kai!
Kai, oga
Ashe ba ka da hankali?
Ya na bani da hankali oga. Mun fito anti makafi sai dai anti da more. Tun da muka fito amma mari ya fi dubu.
You are very stupid.
No, no, stupid sir. I defend your face. I defend your body. Eh? Aiki muka fito sai
Saboda mene har na ce zan baiwa ido na kwalli kuma ka zo kai min iskanci.
Dan kai daɗe wallahi za mu sa anti yawo ƴan mata duk inda muka ga budurwa ma sai mun kame ta. Duk inda ka kalle su aiki ya zube.
To abin da nake so da kai.
Sa.
Ka rabu da ni. Fuska ta ba fuskar ka bace.
Sa.
Duk gurin da fara za ta da ka inda zan kalli fara. To ina ji na tarwal kuma ina ji na warkal.
Sa sai ka
Ina ya jagoran nan tai?
Wace?
Ya jagora.
Mun fito fa aiki anti makafi kuma yarinyar nan yar jagora ce kuma ranka daɗe kuma ka zai ka bi ta an ka bi ta me kenan muka yi.
Ta aiki na kallon mata.
Ya?
Ta aiki na kallon mata.
Ranka daɗe. Ranka daɗe ba fa wannan aiki Wace?
Ina faran nan tai? Faran nan.
Ni ba san.
Ya haka ne na ga kuna dan
Ya ba za ka same mu ba bayan ka lalata mana rayuwa? Ya ba za mu tsime ba.
Me aka yi?
Ka kai ka san abin da ka mana.
Me aka
Allah ya isa.
Dama ce mana ka zo ka yi cewa mu zo mu za ka taimake mu ne.
Ba ai wannan ai wasan yan gala-gala ne, ba wani abun nan ne ba.
Abin da ka mana Allah sa a ma 'ya'yanka iri.
Wasan yan gala-gala ne, kun gane ko? Yanzu dai abun da ya fi ungo.
Me za mu yi da kuɗin ka?
Ko ungo.
Allah ya isa.
Zo zo. Ga ɗaya ɗaya biyu uku. Ba kwa son wannan, ba kwa so? Ya yi kyau. Ko kefa, ta so ki kalli miro. Kalla, kin fi kyau haka ma. Abba, ko kefa, ya ke gani? Eh? To kuma ki zauna. Ke ma tashi, ko kefa, ta zo ki kalli miro ki kallo ki gani. Kin san kin fi kyau. Abba la ilaha illallah kefa. Matso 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 kusa. Matso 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 kusa. Yarinya yaya kina so a taimaka miki da kuɗin makaranta?
Eh, ina so.
Kina so a taimaka miki?
Eh, ina so a taimaka.
To amma ni ma in kina so in taimaka miki ni ma na so a taimaka mini. Ko ba haka ba? In dai za ki taimaka min ni ma zan taimaka miki. Ko ba haka ba?
A'a, mu ai ba mu san wannan ba.
A'a, in dai kun taimaka min zan taimaka muku.
A mu dai ba mu iya ba.
Ba za ki taimaka min ba? To wallahi in kuma kun ki ko da ƙarfin tsiya wallahi na sa yara na sani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me zan gani? Me zan gani? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La hawla wala ban taɓa ganin wannan mutanen ba yau. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tsohon banza.
Ranki da ki
Ta yaran mutane. Yau dubunka ya cika, mun samu labarinka.
Kai, tsaya ka ji. Wayannan yaran.
Eh.
Kannanka ne?
A'a.
‘Ya'yanka ne?
A'a.
Iyayenka ne?
A'a.
Wayannan da na lissafa ma za ka iya yi da su?
A'a.
Saboda Allah ya baka mulki, Allah ya baka kuɗi, bari ka ɓata ‘ya'yan mutane.
Haka wani Allah bai.
Ya kan mana shiru. Da kake ɓata ‘ya'yan mutane yau kayi na ƙarshe.
La haula wala quwwata.
Matanka nan?
Mata na huɗu ne.
Kuma ga huɗu can a zuba a banza, nan kuma Ga biyu.
Ga biyu.
La ilaha
Ko wancan na sunna kamai da su na banza. Yadda zaki. Wayancan yaran ɗaya biyu suke kai su bakin titi. Ki ɗora su a acaɓa ko a mota su hau su koma gidan iyayensu.
To Amadu walle an yi an gama. Idan muka sake ji kayi wannan gemun naka fasgewa za mu da yake kai tsohon banza ne, tsohon wo.
Ki haƙuri, ki haƙuri nake.
A kai.
Ranka daɗe, dan Allah dan Allah kai haƙuri ranka daɗe. Dan Allah kai haƙuri.
Je da su, je ki da su.
Dan kai dan Allah kai haƙuri. Wai wa Allah na yi ga ki haƙuri ranka daɗe. La ilaha illallah. Ina rasa kai na yau.
Wannan abun shine kake ganin yayi kyau a gare ka?
La ilaha. Ranka daɗe, dan Allah kai haƙuri ranka daɗe.
Kai, kai.
Dan Allah.
Muna da labarin ka. Wannan abun kana ganin yayi kyau a gare ka?
Ranka daɗe, ba zan ƙara ba. Yalla bai.
A abin da yasa ka gane, ka nutso kai shiru ka saurare mu.
To yalla bai. To yalla bai.
Idan aka yi da ƙanwarka za ka ji daɗi?
Ba zan yarda ba.
Idan aka yi da ‘yarka za ka ji daɗi?
Ba zai yiwu ba wallahi tallahi.
In aka yi da uwarka za ka ji daɗi?
Wai wallahi ranka daɗe ba zai yiwu.
In aka yi da uwarka za ka ji daɗi?
Ba ina ba Allah bai. Ina Allah bai.
To waɗannan da kake gani.
Kana ina ne kai?
Eh.
Eh, gare na.
Oh, kai ne na? To.
Kana ji na?
Ina jin ka Allah bai.
Waɗannan ƙannan wasu ne.
La ilaha illallah.
Kana ji ko?
Ina jin ka Allah bai.
Kuma ƴaƴan wasu ne.
Kwarai ko Allah bai.
Kuma uwayen wasu ne.
Kwarai ko Allah bai.
Kuma iyayen wasu ne.
To kai mai matsayinka kenan?
Tsohon banza.
Allah bai. Sai dai a taimaka ni Allah bai. Taimaka yi min taimako.
Saboda tsaya mun.
Jirwaye mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne, haka jirwaye mai kama da wanka.
Eh, ana bin.
Baba wali Shehu jikan annabi.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka. Shehu. Baba wali.
Shehu jikan annabi.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka. Haka ne. Baba wali.
Shehu jikan.
Kai, karo, karo, karo.
Wannan walin.
Tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Wali.
Hindu! Hindu! Hindu!
Amin, ai ba mu ba ita. Ba mu ba ita Amadu.
Ai yau ba ku san abin da ya faru ba.
Eh.
Ina zuwa supermarket sai muka yi karo da Nazifa. Kuma har ta gane ni.
Ta ce Hindu, Hindu, so uku take ambatan sunana.
To.
Wallahi aiki ya tashi.
Ba lallai ne ta gane ki ba, tunda ba an yi mutane yanzu dan yau na sa riga wani ya sako irinta sai lallai ce dan kaga rigar wani riga irin taka sai ka ce taka ce.
Gaskiya fa.
Ai ba lallai ne ta gane ki ba.
Amma
Wannan karambani ne irin nata.
Ta a'a Abin nufi ai.
Na kiran.
Ta mata magana?
Ta yi miki magana?
Ta kira har sau uku ta ce Hindu, Hindu, Hindu.
Amadudu ta gane ta.
Ba rabu da ita.
Ba san ma tana yi.
Amma fa ta ce ta kira ta.
Ai na gane ki. Kuma na gane ku.
Abu ai dole ki gane ka.
Kin gane hanyar
Mu ba ki gane mu ba to suwa za ki gane.
Suwa zan gane?
Eh.
Su ku duk abubuwan da kuke faɗi na jin ku. Daman ku ne kuke.
Na labaran jiya da aka yi na gidan rediyo?
Wani gidan rediyo? Ina nan ina jin abin da kuke faɗi.
To an ji mu sai mu. Sai mu. Eh?
Abubuwan da kuke yana da kyau ne da zaka ce min sai me?
To ke mu fa duk abin da ake mana mu ma ba mu ma rama ba. Ni nan da kike gani na. Tsohon ɗan sanda ne ni nan da kike gani na. Aikin ɗan sanda na samu wannan larura aka watsa min wani abu daga nan an ban albashi na ɗaya na asibiti. Wata na biyu na asibiti. Na uku bai ƙarasa ba na dawo gida na makance. 27 ga ƙarshen wata kafin a biya albashi saura kwana 2 a biya albashi aka aiko min da takardar taya. Fisabilillahi.
Ka gane ne?
Akwai wani yaro zai receiving call yau.
Ina ka da?
Ina ka da? Ka zauna.
Ka kamo.
Sai shi yasa har yanzu baka samu promotion ba. Ka tsaya igiya biyu.
Ikan ke ba?
Wallahi.
Ka.
Wallahi mana.
Ka mana.
Sa sa.
Okay,
sir. Okay, sir. Ah, no, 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 no. It's better. It's better.
Yalla mai. Ga irin ta ko?
Eh, it's better.
Eh?
Tsaya nan.
Wai, eh, in tsaya me? Ina zuwa.
Gaskiya ba su maka adalci ba.
To, ni kuma abin da ya faru.
Ya ne wannan wani irin lalata ne kam? Ku ba ku san darajar mutane ba ne?
Ba wani abin da za ka gaya mana. Ka san me ka mana, mu da kai ne wannan. Bai kamata ku wannan. Da kun same ni ku damu. Menene kuke so a yi muku? Menene kuke? To kin ji yanda aka yi.
To. Lallai. Amma ku abubuwan da kuke amfani da shi wa ke baku?
Ni ce nan. Kamar yadda kika ce kin gani a supermarket, tabbas ne ce. Ina da kuɗi wanda ake kira mai suna kuɗi, ba kuɗi na wasa. To ai ba da zaran ya zama ready, zan gaya maka insha Allah. Kar ka damu, wallahi ba zan hana ka.
Salamu alaikum.
Da zarar ya zama ready wallahi. To ba komai. To shike. Lafiya ta. Salisu ina jin ka.
Na ce a motocin nan sun iso.
Guda nawa suka iso?
Ƙwaya bakwai.
Bakwai?
Ƙwarai kuwa.
Ina saura uku ɗin?
Dama mota ɗaya ba mu tafi da ita ba, ta samu matsala. Sannan ɗaya kuma mun yi accident da mai kiwon shanu. Ɗaya kuma dama bata taso ba, tana can na miki na gaya miki.
To yanzu ina saura uku ɗin?
Ana sauke kayan dan kusan yanzu ma ya kai a ce an gama sauya, suna can ayadi.
To ba matsala. Immediately da sun zama ready, ka yi wa Alhaji Awwal magana. Ya zo ya fara distributing ɗinsu.
To shi kenan.
Kuma sai a san yadda za a yi da sauran guda uku nan Allah.
Shi kenan, za a san da Allah ya. To Hajiya, ni zan koma.
To ba matsala. Salisu. Na Garba.
Ok, dama kin gama da ke sai shi.
Ce mishi ya shigo. Garba, ni ban son cin zarafin mutane akan kuɗi. Mutumin da kati zai samu kuɗi a account, ban ga alert ba. Kuma wannan business ne. This is business. Ban samun tamfar da business ina.
Haka ne, Hajiya.
To tun a cikin ruwan sanyi ka sa shi ya samu kuɗi in ga alert. Shi ne magana.
Buga su ne kawai ba ta yi.
Saboda haka duk abin da kuɗi zai yi in a duniya ne, kuɗi na za su yi.
Abin da ya sa na tura ka zo, saboda wannan matsayi da ka samu a wajen aikinka na Commissioner of Police.
Gaskiya.
Shi yasa na kirawo ka don in taya ka farin ciki da murnar wannan matsayi da ka samu.
Gaskiya.
Allah ya sanya alheri a ciki.
Amin, amin ya. Na gode. Wato yaya, wannan godiyar kai ya kamata a yi wa. Saboda ɗawainiyar da aka ta yi da mu har na zo wannan lokacin.
Ai ba ku.
Wallahi. Allah ya bar zumunci.
Na gode. A samu masa ruwa ya samu.
Hindu, Hindu, Hindu ta girma.
Eh.
Lafiya ya sanata. Okay. Okay to. Ai ya ina da meeting da gwamna, yana jira.
Yanzu?
Eh.
Ki sauri ki kawo masa.
Ai ba zan iya zama ba kuma yanzu, gwamna ne yake kira. Sai dai na sake dawo.
To shi ke.
Na gode.
To ba su kiyaye.
A barista, abin da nake so da kai. Daman na kira ka ne game da maganar kuɗin nan. Lallai kuɗin nan tun da Allah ya sa ya shigo, ba na son Alhaji Sule ya san cewar ya shigo. Domin wannan kuɗi da ka gani ina da buƙata da su. Kuma kamar yadda ka sani, duk lokacin mun daɗe mana wannan business da kai, kuma ina kyautata maka. To saboda haka idan ya zo, kar ka yadda ka gane ya gane cewar wannan kuɗi an karɓa.
Lallai Alhaji Bala, bayanin da ka mini, insha Allah shi Alhaji Sule in ya zo, zan gaya mishi kuɗin nan za su samu nan da sati 2.
Alhamdulillah.
Idan suka samu nan da sati 2, to kaga insha Allahu in ya kawo su aka same su nan da kwana 3 ko 4, yawwa, kaga sai in kawo su nan in sa hannu, kai ma ka sa hannu, ka sallame ni kamar yadda dai muka saba aiki na da ni da kai. Babu wani matsalan komi. Yawwa. Bari dai ya zo tukunna.
Yanzu Alhaji Bala, kamar yadda muke da kai, yanzu da kai za a haɗa baki a cuce ni. Haka dinga faɗan irin wannan maganganu haka. Yadda muke da kai, ka san gidana, ka san iyalina, ka san komai nawa Alhaji Bala. Amma ka dinga faɗan wannan magana ka ce za ku cuce ni. To wallahi bari in gaya maka Alhaji Bala, dukiyata ta ƴaƴana ce, ta kuma iyalina ce.
Ba kuma ɗan da ya isa ya ci dukiyata, na gaya maka kai ba rasa da kai ake haɗu.
Abin da nake so da kai Alhaji Sule, wai koko ne zai ba ko wai kunun zaki zai ba koko tsoro. Duk abin da ka san ka iya ka je ka yi, kuɗi na ci na gama cin su ma an gama.
Haka ce?
Haka na gaya maka, haka na gaya maka.
Haka ce? To wallahi dukiya ta ba ta ci ba. Na gaya muku wallahi.
Ta ci to ko ta ci ta gama ka je ka yi.
Ba ɗan da ya isa ya ci dukiya ta wallahi. To shikenan.
Alhaji Sule ka tsaya.
Rabu da shi barista. Shi din ne barista zai wani zo cika mana baki. Na mutane nawa muka ci ballatan nasa.
Ba komai Alhaji. Ba komai Alhaji in Allah ya kai mu.
Thank you barista.
Sai an jima.
Na gode barista.
Masha Allah.
Na gode.
Hindu, ki bar ganin abin da ya faru tsakanina da mutanen nan. Ki zaton ko kuɗin da nake so. Ba kuɗin nake so ba kuma so na damu da su ba. Na yi haka ne don in tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ina so zan miki nasiha da abu uku. In kuma ni miki nasiha ki guji abu uku. A na farko, ki nemi kuɗi don ki kare mutuncin kanki. Na biyu, ki nemi kuɗi don ki taimaka addininki. Na uku, ki nemi kuɗi don ki taimaka al'umma annabi. Ina so ki guji abu uku. Na farko shine ki guji sharrin kuɗi, zalunci da danna haƙƙin al'umma. Idan kika yi wannan, insha Allahu na san za ki gama da duniya lafiya.
Insha Allah Abba, zan yi ƙoƙarin cika alƙawari. Na gode da shawarar da ka bani, ni kuma zan yi ƙoƙari in yi insha Allah har iya ƙarshen rayuwata. Amma Abba, kana nufin ka bar musu kuɗin kenan?
Ina ba, ai haƙƙina ne, kuma zan karɓa.
Abba. Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba. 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 Abba.
Maduduwa.
Na?
A Maduduwa za mu karo da wani.
Ko? Eh, ni ma na ɗan jiyo ƙanshi. Na je, amma duk yadda aka yi dai mace ce.
Yau, ni da na ji.
Eh, mace ce?
Kai? Wannan ba Ahmad Sani ba?
Yau.
Hindatu Bahir.
Hindatu?
Nura Muhammad?
Na'am.
Ya aka kuka gane ni?
Ai duk abin da ya kai kilomita 2.5. In dai na ji ƙanshinsa to na ji zan faɗe shi ko me shi.
Shi in dai ya taɓa jin ƙanshin abu. In ya ji wannan ƙanshin to zai gane wannan abun me nan da kilomita 2. Ni kuma bai wanda Allah ya mini. Nan da kilomita 3. In dai aka taho gurinmu ko sauti ko wani magana in Allah da zan ji kuma ni ma zan gane waye.
Gaskiya ina da bukatan ku.
Ko?
Tun a makaranta muka rabu?
Eh, ta makaranta.
To aka to kun san me za a yi? Mu je gida, mu je.
Labarin ne mai tsawo. Labarin ne mai tsawo.
Labarin nan ba zai yi yanzu ba sai an zauna.
Mu je.
To mu je.
An
Na ji daɗin wannan tim ɗin da aka haɗa. Don Allah ka ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ƙa'ida, law and order. Kada a wuce ƙa'ida. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu mu ma ba za mu kunyata ka ba.
Insha
Amma har mun sai mun samu abin da muke nema.
haka yake.
Matsala.
Yawwa, ba za mu kunyata ka
Da Allah sako sako lungu inda wani mai laifi yake da wanda yake a aikin mazaban ƙasa. To Allah da Annabi ina buƙatar a bani sirri.
ba.
Na gode, zan koma ne ga hannuna.
To, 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 madalla, madalla, to, to, madalla.
Yawwa, a'a ga Nana. To madalla. Masha Allah. A'a ni ma ga Nana. Ni ne na. Ni ne na. Ni ne na.
Ai, tsakaninmu ne nan.
Au kai na riƙe ne?
Ni ka riƙe.
A'a a'a ya haƙuri.
Ni ka riƙe.
Ah to.
Yawwa. To na gode.
To madalla madalla. Ya madalla ya.
Yawa madalla. Malam Ahmad, na gode.
To, madalla.
Ke kuma ki ci gaba da irin wannan kyautata da kike. Kin ji ko? Allah saka miki da alheri. Amin. Allah saka miki. Amin. Thank you very much. Na gode.
Ya.
Za an To yanzu kun san abin da za a yi?
A,
Mu shiga daga ciki in zuba muku abinci ku ci ku ƙoshi nak sannan mu san yadda za a ɗaura.
shi ne magana.
Gaskiya.
Shi ne magana.
Ca nake a cikin
Babu abin da ya fi a ƙoshi.
wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Akwai furen nan? Akwai irin furen nan?
Akwai.
To, to, sai fa ka gangara.
Waje ai kai ne direba ko? A kwana za mu yi kenan.
To, ai da mota ce mu? Ai sai dai mu yarba.
Iko Allah.
Shigo ha.
Ashe kwana za mu yi. Sai a ce mun kwana. To kai ka buge sai na gaba.
Kin karkata sannan.
Kai na gaba ka buge ni kuma na ba sai yaya.
A'a to so.
To, to. Kin ji abubuwan da suke faruwa.
Lallai, shikenan. Ba matsala, za a taimaka muku.
Amadudu,
Nura,
ina jin tafiya akwai mutane da suke tahowa gidan nan.
Sai ka yi takin kwaba.
Dole.
Ka san harkar aikin nan.
Tabbas.
Ina zuwa. Haka ne Nura Tantiri.
Ka kika mara da rashin mutunci. Ogan kika mara nan baki da mutunci. Ka. Ba. Sa. Kenan. Ya is over.
Kuma gashi ƙofofin da kulle su.
Sun fice. Kaga?
Kuma kai ka tabbatar a nan gidan suke?
Da lokacin da ka riƙe ƙofar nan fa za mu shigo gidan nan.
Haka ne.
Suna magana. Sai wannan yarinya ta ɗauki hankalinka.
Na ji tari. Na ji tari.
Har da gurnani suke gurgur gurgur.
To abin da nake so da kai, ka gane ko?
Musa. Sa.
Akan harkar aiki irin namu.
Okay, sa.
Kere na yawo, Zabo na yawo za a haɗu. Kuma kan harkar aikin nan namu.
Na'am.
Sun manta da takenmu ko kuma sunanmu. Anti-makafi and terrorist and robbery criminal agency squad. To kaga karkata da hankalin
ba ɗaya.
Saboda haka harkar aiki irin wannan muryar a zanin gado ne. Zanin gado.
Haka, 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 jirwaye, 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 mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka, haka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, mai kama da wanka ne, haka ne, haka.
Wannan na ganin ba komai.
Kaman yaya fa oga?
Ye?
Kaman yaya?
Ai daman kurin mu gane su.
Oga, kana ji za mu bar wa'annan?
Sai mun samu abin da muke so.
Mu kama su kawai.
Tunda mun gan su.
Ya fi mana sauƙi. Wahala nawa suka bamu? Ai kamata ya mu kama su wallahi.
Ta shigo hannunmu.
A ya fi dole. Ya fi zama dole. In ba mu kama sun zo hannunmu mun yi aikin banza fa kenan.
Ya mata. Ya mata. Ya mata. Ya mata.
Oga!
Ah, fada a riji.
Oga, ba rijiya ka fada ba.
Ah, fada a riji.
Oga, ba rijiya ka fada ba.
Na fada a riji.
Wallahi ba rijiya ka fada ba. Ya! Wala la la. Oga, nauyi. La la la. Sorry sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri sir. Ya haƙuri. Sorry sir.
Ni jiya na fada?
A'a, ba rijiya ka fada ba oga.
Ashe. Na iskan ba. Wallahi tallahi da kai ka haddasa.
Haka, haka, haka,
Kai Gaza, kai Yakubu, abinda zan gaya muku, ni fa ba kuɗin banza ne da ni ba. Akan me za mu ta baku kuɗi don ku yi mana aiki, har yanzu ba wani kyakkyawan sakamako? Haka ake yin aikin? Ko an gaya muku rundunar 'yan sanda bankin asara ce?
Wallahi bai, baka san me ya faru fa, shi yasa kake ta wannan hayaniya. Eh? Da jiya muka zo gurin nan naka ba za ka shaida mu ba saboda an ruburbuɗe mu. Sai da squad ɗin mu ya canza suna daga anti makafi. Ya koma anti mu ji a jikinmu. Yanzu yalla bai wallahi ya sha mari ya kai dubu.
Ai a ranka ya daɗe. Abinda nake so ka gane. Shi harkar aiki irin wannan aikinmu, mun riga mun saba da aikinmu rana zafi ko a wane lokaci mun riga mun saba da aikinmu.
Sosai.
Zaman yanayin aikin ya canza sakamakon yadda muka gani.
In ban da sanin record ɗinku kuna taɓa ma da zan ɗauke ku yi min aikin ne?
Ba wanda record, ai babban record jiya da ka gani yadda ka san kaɗanya, yadda ka san kaɗanya hannun birbiri haka nake. An canza mun kala, an canza mun kamanni, ba dan Allah ya tsallakar da mu ba yau da tuni iyalanmu suna nan suna ta gaba.
Gaskiya.
Saboda haka mun tsaya mun jajirce kuma mun hakikance akan za mu yi wannan aiki saboda Allah.
To ai yanzu ne ba
Amma sai an tanadar mana kayan aiki su ne kuɗi wanda su ne za su kare mutuncin mu kuma su za su kare mutuncin iyalinmu.
Gaskiya ne. Yalla boy. Ka sani ba mun fa gano waɗanda suke wannan aika-aika, mun gano su.
Okay.
Amma yadda jikinmu ya gaya ba.
Excuse me, excuse me. Kun ma gano inda suke.
Tuni,
Mun gano su.
To yanzu abin da za yi.
yanzu kuɗi kawai muke buƙata. Eh,
Ai ka san daman a cikin aikinmu Na gaya maka akwai investigation tarwan. Akwai kuma investigation criminal and tarwan. Gano mai laifi a gurin da yake, to mun riga mun gano su kuma sun gano.
To yanzu excuse me. Abin da ya kamata a yi. You za ku yi leading ɗina, za ku kai na har inda suke. In ya so ku ƙyale min aikin, ni zan yi shi aikin da kaina.
To.
Zan yi aikin da kaina.
Kuɗinmu na baya ba.
Ranka ya daɗe.
A ya tunkari makafin.
Ranka ya daɗe.
Ya tunkare su. Gaza.
Yalla kai!
Gaza.
Ni fa ban karya ba. Ban karya ba.
A'a kai. To. Ashe. To ai kai.
So, abin da ke so da ku a gaskiya ina so a ƙara to. Abu na ku yayi lau sosai. Kun yana ke ko? Domin baran taba da ɗaya haka gaskiya. Domin na gaba gudunmuwa mai kyau. Ku ƙara ton mai kyau.
Yallaɓai, matsalar da aka samu yanzu ba ma samun kuɗi a hannun mutane. ATM ɗin nan ne da yayi yawa, shine matsalar da ake fuskanta.
To ATM kan bara kuɗin dinga haura gidaje da suna abun nan ba. Dinga fita asuba kuma mana kuɗin kansa suna fita suna sama ko zuwa abun nan sayan kaya.
Wannan dabarun duk da kake faɗa mun gwada su. In ba matuƙa in muka fita in ba gara ba ne ba, cikakken gara ba ma samun kuɗi daidai fiye da naira 50,000.
Yanzu na muku wani tanadi, wani shiri. Akwai kayan aiki da aka kawo su foreign masu kyau. Ina son ku handling ɗinsu. To amma abu naku ba ku a karton mai kyau. Ya haka ne?
Hello. Nura. Kuna tare da Ahmad? That's right. Yanzu kun samu da nake so da ku? Ku yi rushing ku je gidan DCO. Suna meeting tare da wannan 'yan area boys na 'yan iskan nan. Ku yi arresting ɗin kowa a gidan. Eh, ya idan kuka rushing nan da sati mai za ku iya samun su. Ka ku ƙyale kowa. Okay, thank you. Na gode. Inspector, okay.
Thank you, sir. Sir, na zo da a lot of complaints, amma na ji kana wata waya ne. Is it of course kai kake waya labai?
Ka ji ne ina waya?
Of course.
Yeah, of course ni ne nake waya.
To na I cannot understand.
You can't understand. Amma ina ma bayani kila ka gamsu. Wannan ƙasar tamu da muke ciki a yau, in ka ce za ka fito zahirin ka yi aikin ɗan sanda, za ka iya rasa kakinka. Dole sai ka fita bayan gida. Abin da Nura da Ahmed suke yi is under my backing. Ina sani. Dalili kuwa shine wata rana. To Allah ka ku bani kunya. Duk abin da za a yi, a yi shi daidai da ka'ida, law and order. Kada a wuce ka'ida. Kuma na yi muku alkawari, insha Allah za a yi ƙoƙari a biya ku benefit ɗinku. Pension ku da gratuity. Thank you very much. Na gode.
To, sha maka Allahu, mu ma ba za mu kunyata ka ba. Amma har mun sai mun samu abin da muke nema.
Haka yake.
Yawwa.
Da Allah sako sako lungu inda wani mai laifi yake da wanda yake aiki mazaban ƙasa.
Ba za mu kunyata ka.
To Allah da Annabi ina buƙatar a bani sirri. Na gode, zan koma da hannuna.
To. To.
Yawwa.
To ka ji dalili kenan.
Ba wani abu. Insha Allah mu kuma za mu yi duk mai yiwuwa mu ba su goyon baya don mu cimma a wannan buri gaba ɗaya insha Allah sir.
Babu matsala. Ka je ka samu DPO ɗinka.
Yes, sir.
Ku je ku same su. Ku ba su duk wani necessary assistant da suke buƙata.
Okay, sir.
Gidan DCO za ku je.
So yanzu kawai sai na wani kawai. Suwaye wannan kuma? Suwaye wannan? Wannan ba. Wannan kuma ba, daga ina ba?
Wani makaman ne, wasu ƙarin makaman ne.
Eh?
Wasu ƙarin makaman ne.
Haka, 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 haka.
Hey, tsuguna, tsuguna, tsuguna. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Lala ku haƙuri. Don Allah ku haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri.
Kana daga ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, kuma kana ɗaya daga cikin azzalumi a ƙasar nan. Macuci. Mu nan da kake ganin mu masu yaƙi da zalunci ne. Allah ya baka mukami, Allah ya danka ma amana talakawa, a kula da talakawa, a kula da dukiyar talakawa. Kai kuma kana ɗaya daga cikin masu cin amana talakawa, masu cin dukiyar talakawa.
Wallahi aikin shaiɗan ne. Wallahi aikin shaiɗan.
Har kana magana a kama da.
Za mu kashe ka, idan muka kashe ka sai ka je can ko za ka ci gaba da shi.
Come, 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 inside, go, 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 go. Gashi nan. Asara bar, kusara, kusara. Ku ci kugunsa.
Ku kama shi.
Ku ci kugunsa.
Muje, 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 muje. Eh, haka. A duba nan.
Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne.
Yana bai ba kuwa.
Yawwa.
Sana ina ne?
To shine ne baban ka.
Yalla bai ko dai shi dan ko da jumi ne dai.
A janu kuma?
Eh mana.
To.
Ina zuwa. A kai kai ina zuwa.
Na cuci talakawa. Na karya wasu. Na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai. In shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da
Ba a ɗauki jinin talaka komai ba. Za su iya kashe ko mutum miliyan nawa ne idan har za su samu mulkin da suke nema. Ba su damu ba.
Horarriyar kamammiyar gobarar husuma a gidan sarauta. Ina masu kallon yanzu ta kallon tallan nunawar wannan tsarin shiri. Shirin Boli Productions Gombe. Labarin da suka tsaro don kallon masu buƙata. Kula da kallon naku ga zuwan sinima. Jinin sarauta. Aikin ba da umarni daga Yasin Awwal.
Rashinka a tare da ni shi ya jefa ni halin da nake ciki. Ka dawo gare ni. Ina ƙaunar ka.
Na san ban kyauta ba, amma na san ke mai gafara ce.
Allah ya wataran wannan labari na.
Jinin sarauta. Jinin sarauta.
Ku kuke cikin farin ciki, ni lokacin farin ciki na yana nan zuwa.
Waye ubanka? Fadawanka nawa? Ɗaki nawa ne a cikin gidanku?
Ina so ka gaya min a inda aka ce a Alkur'ani a ranar kiyama akwai guri da aka ware na musamman domin zaman attajirai da sarakuna.
Shiri bakon zuwa sabon tsarin yi, Jinin Sarauta.
Ka gaggauta faɗa min cewa abin da ka faɗa ƙarya ne.
Wanda ya shiryo shirin Haruna Kalla Mai Fata, ɗaukar nauyinsa Boli Productions Gombe. Shirin Jinin Sarauta irin tsarinsa da fita aikin ba da umarni daga Yasin Awwal. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta.
When the atmosphere of cordiality was taken by brutality,
Duk irin neman da za a yi, ba za mu taɓa samun shi.
Ni na yarda na kasance daga cikin masu kuskure, amma ku bani jariri da.
Wallahi na ɗana tarko, kar ka kuskura jaririn nan ya faɗa, don wallahi idan ya faɗa sai dai ka tsinto gawarsa.
And friends who entrust each other were tear apart by the reckon of evil. Now, only the scrupulous could lead the game.
Ka bar daban da sambatu daga na gana a cikin gidan nan ba abin da take tamkar wata mahaukaciya.
Na ga da sanin haka.
Bakin Allura, a production of Dreamland Media.
Mun zo taron suna dangi kowa murna, Allah ya raya Abdallah bawan Allah. Mun zo taron suna dangi kowa murna, Allah ya raya Abdullahi bawan Allah. Bakin allura kowa ban bari ba, zaman sa gidan nan san ban yarje ba, in ka ƙi ji lallai kuma ka ƙi gani ba, cikin gidan nan babu raga.
Ni da kai zaman zina za mu ji.
Wannan abu da kike faɗa gaskiya ne. Kin gani da ke dama Allah ya ce salihi da saliha, fasiki da fasika. Kin gani da ke mun zama fasikan juna ke.
Bakin Allura.
Ina tsoron abin da zai biyo baya na tashin hankali. Ni na sani tun daga duniya Ubangiji ya fara nuna mana komai.
Feel the paramount performance of the Grand Master, Tanimu Akau, the utmost talent of the stubborn hero, Sadiq Sani Sadiq, the undeniable efficacious presentation of Ladidi Fagi, Fadila Sky, Malam Waragis, Abdu Kano Karkozu, Abubakar Shera, Hafsat Bauchi, and the natural proficiency of an introduced talent, Khadija Abdullahi, as she amazes your screen. Bakin Allura.
Story written and screenplay by Muhammad Sani Garba. Executive producer Suleiman Usman. Produced and directed by Awal Y. Abdullahi.
‘Ya'yan da ke tsakanina da ke, waye ubansu?
To idan har ba kai ba ne uban yaran nan, sai ka faɗa min wane ne ubansu.
Ki da ka kirkire wa kanki hankali.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bakin Allura.
Stay ahead as it strike your screen.
Ke ba ƴar kowa ce a garin nan ba, amma sai ki ce wai sai kin yi irin abin ƴaƴan manya. Kullum ke ce aron sutura, aron sarƙa, aron takalma.
070 529 529
070 5 5 2 529 5
529
polio.
Wankan sukari.
3 3.
Yeah?
3 3 4 3.
4 3.
Wankan sukari.
Kwalwetin na zuwa kwalwetin.
Kaga ƙaryar ka yawa take yi.
Eduma?
Ni kake so?
Ah, perfect. Exactly. Kin maru ubanki.
Ƙarya suke samarin zamani. An yi rubdugun ruwan tsakwaran ƙarya.
Babban buri na shine a rushe ƙasar nan gaba ɗaya a ƙara ginin.
Haka ne ranka. But ai duk kaɗan a cikin aiki.
Shiri ne da yanayin zamani ɗauke da salon zamani, amma ba cikin salon barkwanci.
Yanzu a wani department kake?
Eh, department. A nan kuma ba, a kuma nake.
A wani course kake?
Kwas? Na faɗa nan kusa da iyakar.
Wankan sukari.
Mr. Department is my new title, man.
And Mr. Cos.
Na faɗa ma.
Double Click Production. Wankan sukari.
Sai na gama da su kaf tukuna zan yi aure.
Ko kuma su su ga ƙarshen ki.
Cikin faɗakarwa da hikima da basira, wani aikin ku kalla ku sake kalla ba ƙarya.
Akwai wani takalmi sunansa siliya ko siliyari, ka tuna shi? In zaki shiga wanka sai ya zama silifa. Idan kin fito ma ba mota, in kika ga dama da akwai wani ɗan ki a jikinsa, kina kunna shi ki ce market.
Wankan sukari wanda ya shirya El Jamil Gombe, ɗaukar nauyi Yusuf Babba mai casu.
Aure!
Wankan sukari ƙarƙashin jagorancin Iliyasu Abdulmumin Tantiri.
Dan Allah ina so ka ara mun mota mai zafi.
In dai mota ce, baki da matsala. Muna da Lincoln Navigator, akwai su Rolls Royce Phantom, muna da su Aston Martin, sai wacce kika zaɓa.
A cikin su akwai wacce ta kai Beetle?
Beetle?
Wankan sukari.